To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine masana'antar Kannywood fa na fuskantar wani ƙalubale, inda a yau yau ɗin nan wani faifan bidiyo ya fito inda ake shooting ɗin wani series film, inda aka ga wata 'yar cikin Labarina a kan gado tare da wani, wanda hakan ne ya tayar da hankula a shafukan sada zumunta. Wannan jaruma dai ba kowa ba ce face jaruma Farida Abdullahi, wanda ne ta cikin shirin Labarina, wanda Labarina shine ya fito da ita gari. Inda aka ga wannan scene ɗin da suke ɗauka, inda mutane suka yi alawadai da wannan abu. Kana daga nan kuma Arewa Bloggers suka fara yamaɗiɗi da bidiyon, inda ake ta tagging ɗin Abba El Mustapha, wato shugaban hukumar sanso, da ya kamata kar a kuskura a bari wannan series ko kuma fim ɗin ya fito kasuwa, saboda hakan mutane sun yi ikirarin da cewa zai ɓata tarbiyya. To dama tun a shekarun baya mutane da yawa suna caccakan masana'antar Kannywood, inda suke zargin masana'antar da cewa na ɓata tarbiyyar yara da sauran wasu abubuwa dai, wanda hakan ya jawo cece kuce gaba ɗaya a shafukan sada zumunta a kwanakin baya. To sai dai a halin yanzu abun ya ɗan lafa, inda aka ga abun dai an ɗan kima ana ɗan kimantawa, ba a yin abun da ake yi a kwanaki ko kuma mu ce shekarun baya. Wanda a halin yanzu kuma wannan bidiyo kwatsam sai ya fito shafukan sada zumunta, inda ake ta alawade da wannan abu, ake ta kuma yin magana kan cewa ya kamata a zo a sake zama. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu ɗauko faifan bidiyon ku ga scene ɗin da ake ɗauka, wanda hakan ne kwata-kwata mutane suka yi magana a kansa, kan gani yadda jaruma Farida Abdullahi ta yi wani irin shiga a kan gado da sauransu, wanda kuma shi mutumin da yake gefen da shi ma actor ne. Suna ɗaukan scene ne, amma ba a san akan me scene ɗin yake magana ba. Wasu dai sun ce abun sai fim ɗin ya fito faɗakarwa suke yi, wasu kuma sun ce kwata-kwata wannan abun is unacceptable. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
Bro.
Yes.
Me ya faru?
Ki haƙuri. Don tunanin zan iya ɓoye maki abin da ya faru ba. Saboda idan ma ɓoye maki, za ki iya sani daga baya. Don haka ya kamata na faɗa.
Allah saki lines ɗinka, I'm sorry.
Okay, sir.
A'a, no, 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 no. Haka haka.
Barka da dawowa, yanzu za mu leƙa comment section mu ga me da me aka tattauna. Inda Really One ya ce, "To uwar me aka yi a nan, ‘yan kutumar uba kawai." To, sai daga nan kuma I am DJ Walid ya ce, "Wannan Nigerian film ake yi ne ko Hausa film? Don Allah wa zai min bayanin yadda zan gane?" Kana daga nan kuma sai Mark Malik Footwears ya ce, "Faɗakarwa za a yi, ku jira fitowar fim ɗin." Sai daga nan kuma Aliyu AS Sajjad ya ce, "Yarinya ta yi goshi, ga ta nan tana faɗakarwa a gadon hotel, to Allah dai ya shirya." Sai daga nan kuma Umar Rabi'u Usman ya ce, "Allah ya shirye su." Daga nan kuma sai Ahmad Mustapha ya ce, "Wallahi har na tsorita da farko, na ɗauka bidiyo aka mata. Gaskiya bai kamata a saki fim ɗin nan fa." Daga nan kuma sai Isa Yadi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Kana daga nan kuma sai Shehin Malami ya ce, "Aiki sai da kayan aiki." Sai daga nan kuma Fatima Lawan ta yi ta ce, "Subhanallahi." Daga nan kuma da Dattijo ya ce, "Gaskiya ba daraja." Aliyu Abdullahi Owan ya ce, "Kai kuwa yarinya tana so a bata GLK, ba dole ta yi wannan acting ba." Sai daga nan kuma Awak Ili ya ce, Allah ya sawwaƙa." To waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin comment section da muka leƙa. Shin me ra'ayinku game da wannan scene ɗin da aka ɗauka? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.